To madalla, to jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, inda yau muke tare da Gamba Isa, wanda ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke babban birnin tarayya Abuja, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Gamba, barka da kasance da mu wannan ɓangare. To Gamba, kusan yawan manyan labaran namu ya shafi wato magana da ta fito daga ɓangaren gwamnatin tarayya ne na cewa za a tsaurara matakai domin ganin an yi har ma hukunci ga waɗanda suke kaucewa wato alluran nan ta rigakafin corona. Sai kuma inda hukumar shirya jarabawan share fagen shiga jami'a, wato JAMB, ta soke batun mafi ƙarancin maki da ake ƙayyadewa ga ɗalibai masu neman shiga jami'a, wato wanda suka rubuta jarabawar kenan. Sai kuma yadda gwamnatin jihar Katsina ta ƙara jaddada irin matakai take ɗauka domin yaƙi da ta'addanci, inda ta ɗauki matakan da ya shafi wato rufe wasu hanyoyi da kuma wasu kasuwanni. To bari mu fara da batun matakin da ita kanta gwamnatin tarayya take cewa su ɗaurara ɗauka da kuma dokoki akan duk waɗanda aka samu da laifin karya doka ko kuma kaucewa yin ita wannan allura ta annobar corona. Ya kallaci wannan mataki shi kuwa?
Alhamdulillah Malami, wato wannan furicin da shi Dr. Faisal Shuaibu, shugaban hukumar matakin farko na ma'aikatar kula da lafiya na matakin farko, inda lokacin da yake jawabi da 'yan jaridu a ofishin shi, wato an samu a cikin kwanakin nan barakan wannan cuta na coronavirus, na annoban coronavirus, wanda a ƙididdigan da ya gaya ma 'yan jaridu an samu mutane kamar wajen 767 wanda yanzu aka san suke kame da wannan ciwon na coronavirus. Wato shi Dr. Faisal Shuaibu abin da yake faɗa ma 'yan jaridu shine gwamnati za ta ɗauki mataki kwakwara, wato na kamar da ka yi bayani a cikin sharhi naka, bayan sun tabbatar cewa an shigo da alluran rigakafin wadatacce. Kuma abin da shi Dr. Faisal Shuaibu yake ma 'yan jaridu bayani akan wannan furucin nashi, ya nuna akan cewa za a fara ba da wannan alluran ne ga mutanen da suke ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jiha da kuma local government. Sannan ma har za a bibiya ga 'yan kasuwa da kuma kamfanoni masu zaman kansu 'yan ƙasa, a tabbata cewa kowa ya samu wannan allura na rigakafi na coronavirus. Wato yana nuna wa mutane akan cewa gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin tanadin wannan
ita alluran kenan.
Ita alluran isasshe, saboda ya zama na kaman kariya, saboda mutane yanzu suna yawaitan
kamuwa da ta annobar ma.
Yawwa, kuma taro wajen inda ake saka dokoki na rashin mutane kasu wuce 30 a wajen ibada ko kuma wajen inda za a yi wasu tarurruka, mutane na kare wannan sharuɗin, ba su amfani da
wato irin ba da tazara haka dai.
Tazara da sauransu. Sannan kuma amfani da irin su face mask da sauransu haka. To gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin ta kawo wannan alluran rigakafi din, kuma za ta ma 'yan ƙasa wannan alluran. To wanda ne in aka ce mishi za a mishi wannan alluran, kamar da shi Dr. Faisal Shuaibu ya faɗa na wannan ma'aikatan lafiya na farko, mataki na farko, duk wanda yake ne shine wannan dokan da ka je yake magana akan in zai hau kansa.
To ina kana ganin wato sanya dokan, kana ganin akwai tasirin da za ta yi wajen al'umma su bi dokoki kuma sannan su bi wannan tsari, musamman idan muka duba yanayin yadda aka yi ta fama da wannan annoba kusan shekara ɗaya da rabi za mu iya cewa ana ta fama da ita, amma kuma har yanzu ana ganin kamar mutane da yawa wasu ma ba su yarda da ita ba, wasu kuma sun ƙi bin wa'annan dokokin. Wani ke kuma an san cewa ko da ba baka je an maka wannan allura ba, idan za a dinga bin wannan ƙa'idojin da ake ginda tun da farko, da kila abubuwan sun yi sauƙi. Kana ganin cewa wannan barazana kuma wannan matakin da ake za a ɗauka zai yi tasiri?
Eh, gaskiya ne Malam Aminu, wato rashin bin dokokin kamar da ka faɗa, tsare-tsaren da gwamnati ta fitar na amfani da ita face mask, sannan kuma ba da tazara a kowane irin har al'amuran da za a yi na cuɗanni da cuɗanni da mutanen da suke da shi, muddin ba a dinga kiyaye wannan ɗin ba, shi sa gwamnati take ba da wannan barazana ɗin. Kuma gwamnati ba za ta ba da barazana in ba ta iya kawo wannan alluran rigakafi ɗin Wadatacce ba, saboda Malam Aminu, za ga wanda suka karɓi na farko ma da na biyu da ake ta badawa, alluran bai ishi 'yan kasa sosai ba. Amma tun da shi ya yi wannan, shi yana cikin wannan kwamiti wanda shugaban kasa ya nada akan harkan ita cutar na coronavirus, shi Dr. Faisal Shu'aibu din, tunda yana cikin wannan kwamiti din, tabbas na ina tabbatar akan cewa ana ganin cewa gwamnati za ta tanadin wannan alluran rigakafin ne wadatacce, wanda kuma haka ce a bashi in yake duk wanda doka ya kawo kansa, shi ya gaya ma kansa wannan bala'i.
Tun na ganin gan bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma ya shafi hukumar shirya jarabawar share fagen shiga jami'a ce, wato JAMB, inda ta soke wato batun mafi ƙarancin maki da jami'o'i suke gindayawa ga duk ɗalibin da yake son ya samu wato gurbin shiga wannan jami'a, sai ya samu mafi karanci na wannan makin. Yanzu a wasu jami'o'in sukan sa 180, wasu 170, wasu 190, dai ya danganta da kowace jami'a. To a wannan taron da aka yi, wato wanda ya shafi na masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar ilimi, kuma ƙarƙashin jagorancin shi ministan ilimi Adamu Adamu, shi rijistara din na ita wannan hukuma ya fito ya yi manema labarai bayanin cewa an yi ɗauki wannan mataki, an soke wannan tsari, an ba kowace jami'a dama ta yanke hukunci akan irin matakin da ke ɗauka kuma akan abin da makin da take gani shine daidai da jami'ar. Ya kallaci kuma wannan mataki fa?
To Malam Aminu, wannan abun dama tun da jimawa ya kamata ce an ba ma jami'o'i wannan dama. Amma duk da cewa hukuma ne wanda aka kafa ta da dokar kasa, wato JAMB, kuma ita take da dama ta gudanar da jarabawa na shiga jami'o'i, kuma take ba da iyakan makin da ya kamata ɗalibi wanda ya gama sakandare ya kamata ya samu kafin a bashi wato kaman daman shiga cikin gurbin shiga makarantar jami'a ko jami'o'i ko kuma kwalejin ilimi da sauransu da polytechnic. To amma tunda wannan in ka duba a cikin wannan lokacin, wannan cutar coronavirus din ya shafi harkan ilimi a nan kasan gabaki ɗaya, wanda makarantu an samu da dama sun zauna a gida, yara ba samu isasshen karatu yadda ya kamata ba. Wannan ya kawo mana nakasu a harkan ilimi, wanda duk da cewa sun gudanar da wannan jarabawan kwanaki baya can, wanda kuma yara ɗalibai kashi 77 zuwa kai 80 ma, wasu aka ce 77% ba wanda ya ci wannan jarabawan da ita wannan hukumar take shirya ma 'yan yara masu matakin shiga cikin jami'o'i da kuma kwalejin kimiyya da fasaha da sauran makamantansu. To wannan abu ne ya sa da aka fito wannan taron, shi shugaban wannan ma'aikatar yake gama hukumar ka yake gama 'yan jaridu akan cewa yanzu an ba da wuka, an ba ma jami'o'i da kuma makarantun wuka da nama a hannunsu su iya yin daman cewa su ba da iyakan makin da za su iya su ɗauki yaro wanda in yi jarabawan shiga cikin jami'a ɗin. To wannan dai kamar abin da ake cewa window ne, amma insha Allah lokacin da komai kan daidaita akan ƙasar nan, tabbas na san cewa wannan hukumar za ta sake gyara wasu al'amuranta wanda za a gan cewa ya kamata a samu 'ya'yanmu suna samun shiga jami'o'i da kyau.
To wasu na ganin kamar wannan mataki da aka ɗauka bai rasa nasaba da yanayin yadda ɗalibai suka faɗi sosai warwas a jarabawan da aka rubuta ta wannan shekara. Wani ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ganin cewa yin hakan kamar shine zai sa wato ɗaliban da suka faɗin su ɗan samu sauƙi. To kana ganin cewa idan hakan ne, wannan tsari da aka riga aka yi akwai buƙatar a kasance an mai da shi ya zama na dindindin, ko dai akwai buƙatar tunda wannan shekarar da aka fuskanci wannan matsala, idan aka iya wannan shekarar zuwa shekara mai zama a dawo da tsarin kamar yadda yake a baya?
A to Malam Aminu, wannan abun, wato wannan hukumar shirya jarabawan ɗalibai na shiga jami'o'i, wata JAMB wanda aka santa gaba ɗaya lokacin tun a zamanin da ai ana ba ma jami'o'i da kuma kwalejin kimiyya da fasaha da kwalejojin koyar da ilimi ta matakin abin nan kenan, teachers college, abin nan college of education, ana ba su dama ne su ɗauki yara wanda a lokacin mu ban manta ba, form za ka je ka saya a wannan jami'an ko kuma kwalejin kimiyya da fasaha ɗin ka cikata, yawa kwalejin ilimin, sai ka cikata, ka kuma ɗauki da certificate ɗinka na gama WAEC, na gama jami'a, na gama secondary school, da kuma NECO ka attaching. A wannan lokacin ba NECO bane, WAEC ne. Nan zai nuna akan cewa idan ka ci Dama in ka samu, in ka ci abin da ake buƙata, Turanci da kuma lissafi shine babban dama ƙalubale a wannan lokacin. To in ka samu da kuma wasu kwasa-kwashin da ka ɗan karanta a lokacin da kake secondary school ɗin, wani zai iya baka damar jami'an ne ta dubi tana da ita, wato ma'aikatanta wanda suke zuwa su yi tantance a gan cewa eh, wannan ya cancanta a bashi admission, sai a bashi admission. Amma tun wannan abin da ka gan su JAMB suka kawo da wannan abin, saboda abin da nake gama ba zai nafa, saboda wannan cutar nan da ya shigo ƙasar nan na coronavirus, rufe makarantun da aka dinga yi a ƙasar nan gabaki ɗaya ya shafi harkan ilimi a ƙasar nan. Shi yasa suka ba ma jami'o'i wuka da nama akan a hannunsu akan cewa yanzu sun ba su dama su kai da makin da ya kamata yara su shiga cikin makarantunsu.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi matakai ne da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka domin yaƙi da ta'addanci. Duk da cewa da mun san jihar Katsina ta ɗaya daga cikin jihohin da suke yawan fuskantar ƙalubalen rashin tsaro. To yanzu ta ɗauki wasu zaratan matakai wanda yake na ga da yawa mutane suna wato faɗin albarkacin bakin su, ko kuma ce amma ana cece ku ce a kai, wanda yake kuma ya shafi wato rufe manyan wasu manyan hanyoyi da dama da kuma kasuwanni da ake yawanci a baya. Ya kallaci wannan mataki, kana ganin zai tasiri wurin yaƙi da ta'addancin?
To Malam Aminu, wato wannan sanarwa da shi mai ba ma shawara wa gwamna jihar Katsina, wato Aminu Masari, inda ya fito yake ba ma 'yan jaridu bayani akan cewa za a zuwa jiya ma kenan, wato za a rufe kasuwanni, wannan kasuwannin. Sannan kuma banda ma maganan kasuwannin, an ma haramta safaran dabbobi a ƙananan hukumomi guda biyar, kamar su Faskari, Safana da Batagarawa da kuma Kankara da kuma Jibiya da sauransu. Sannan bayan haka ɗin kuma ya ce ma safaran sa an hana ta. Sannan kuma ya hana maɗaukan ice a ganin dajin da ke jihar Katsina gabaki ɗaya a manyan motoci. Sannan kuma a cikin dokan da shi mai sa hannun, wanda shi gwamna ya bayar ta hannun mai ba da mai magana da 'yan jaridu ya bayar, shine an hana, an kuma an haramta ganin mutane akan mashin ko kuma babura, a ce goyon mutane uku ko akan mashin guda ɗaya. Sannan ma har wannan keke napep da ake ciki ɗin ma an haramta a gan mutane suna ciki, suna tafiya a ciki su wuce guda uku. Wannan dalilin da shi gwamna ya fitar da wannan bayan, wanda shi mai magana da yaron gwamnan ya sanar ma 'yan jaridu, wannan abun ba zai nasa saboda maganan tsaro kamar da ka faɗa. Irin wannan abun ya faru a jihar Borno a zamanin da ake cikin kamari na Boko Haram. Manyan kasuwanni a wannan jihohin ma an samu irin wannan dokan wanda aka ɗauka, kamar a manyan kasuwanni irin su Dambuwa, su Miringa a jihar Biu da sauransu. To ire-iren shi ne yanzu shi ina gan gwamnan jihar Katsina yana ƙoƙarin koyin abin da ya faru a jihar Borno saboda a kawo ƙarshen harkan masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga daɗi. Wannan mataki ne mai kyau, Malam Aminu. Sannan ka duba ai a cikin wannan jawabin da shi mai wanda da sa hannun gwamna din ya ce ai hanyar Kankara zuwa Sheme, sannan zuwa Jibiya, zuwa garin akwai wata ƙauye can kuma da an hana ma akan cewa a ba a so a gan motoci suna bibiyan wannan hanyar. Duk wanda zai tafiya zuwa Katsina zai zagaya ya bi ta Funtuwa. Wannan duk wata hanya ne wanda ake so a dakule harkan wannan masu garkuwa da mutane da kuma masu bindiga daɗi. Muddin in kuma gwamnati za ta irin wannan abu ne mai kyau, amma kullum muna faɗa kan cewa idan aka yi, ya kamata kuma ana ɗan bibiya, ana ɗan a ragewa, a gan cewa in aka samu cin gaba mai kyau a dinga ragewa.
To gaba mun san cewa duk wannan yana ɗaya daga cikin irin matakai ne da ita kanta gwamnatin take ɗauka. Mun ga a kwanan nan ma gwamna har yayi magana cewa su al'ummar garin, ko kuma ce al'ummar Katsina, wato su ƙoƙari su mallaki makamai domin su kare kansu. Wani kuma wannan magana ta tada cece kuce, har ma ɓangaren ministan kula da harkokin 'yan sanda ya fito yana cewa gwamnan tamkar ya faɗi ra'ayinsa ne, amma su ba su goyi bayan ɗaukar wannan mataki ba. Na kuma a kwanan ma kan ministan tsaro, wato Magashi, ya nuna cewa ba su na'am da al'umma su ɗauki makamai domin su kare kansu ba. Amma shi gwamna ya nuna musu cewa yin hakan, tunda halin da aka shiga, kusan shine mafita. Me zaka ce a game da wannan kuma?
To Malam Aminu, wato maganar da shi gwamna Masari ya yi akan cewa yana gaya ma cewa mutanen jihohinsu kowa ya ɗauki makami duk inda ake cikin wannan halin na'ila, wannan harkan Masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga daɗi, cewa kowa yana iya ɗaukan, ya ba su damar su ɗauki bindiga. Wato harka ta zo ta wajen tsaro, gwamnatin tarayya ne take da wannan daman sa ba da irin wannan abun. Amma Malam Aminu, abun ne ya wuce misali yanzu, wanda mutane in ba an ba su wannan daman su ma sun ga riƙe makaman a hannun su din ba, su masu bindiga daɗin ba wai su ma mutum ne kaman kai, amma in suka tabbata akan cewa eh, kai ma kana da abin da zaka kare kanka da shi, ba za su ma fuskanci cewa za su zo wajen ka ba. Abu ne mai kyau, amma dole ne sai an bi matakin da ya kamata, matake-matake daga gwamnatin tarayya har zuwa kuma shi jiha, gwamnatin jihohi. Kamar ka duba a jihar Kaduna da kuma irin jihar Borno State, ai akwai abin da ake cewa Civilian JTF. To ya kamata a ce shi gwamna Masarin ya kafa irin wannan Civilian JTF tukunna, ya ba su ƙarfi, ya saya musu makaman. Sannan idan aka gan a haka a haka za a ci gaba, idan abun ya wuce misali ne, sai kuma gwamnatin tarayya su ba mutane dama su riƙe makaman.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na sharhin jaridu na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Gamba Isa, wanda gaya muku ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke na babban birnin tarayya Abuja, kuma mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. To Gamba, muna godiya. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan da su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka da nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa, Idon Mikiya kashi na biyu.